Ikon Allah, wato dama an ce inda ranka ka sha kallo. Abin mamaki, wai yau an wayi gari malamin Izala shi yake fitowa yake kafirta malamin Izala? To in dai malamin Izala zai kafirta malamin Izala, ragowar 'yan ɗariƙun kuma ya za a yi da su kenan? Yau a ce malamin Izala shi yake kafirta malamin Izala. Jama'a, malamin Izala, malamin nan da yake kafirta 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ya ce gaba ɗayansu arna ne, kafirai ne, ba a aura musu, ba a cin yankansu ɗin nan. Yau ya fito yana kafirta manya-manyan malaman Izala 'yan uwansa, Kabiru Gombe da Sheikh Bala Lau yake kafirtawa. Wanda kowa ya sani, duk wanda ya san shi wannan malamin da su Kabiru Gombe, dukkaninsu suna alfahari ne da ƙungiyar Izala. Dukkaninsu suna buga ƙirji, suna nasabta kansu ne da ƙungiyar Izala fa. Malamansu ɗaya, kowannensu yana alfahari da Sheikh Abubakar Gumi, kuma kowannensu yana alfahari da Sheikh Ismaila Idris. Amma yau wai an wayi gari ɗaya yana kafirta ragowar? ‘Yan uwa, ba zan ja ku da dogon surutu ba, insha Allahu za ku ji yanzu abin da yake faruwa. Za a sa muku, za ku ji yacce wannan malamin yake kafirta su Kabiru ga Gombe ƙarara ba ɓoye-ɓoye da ɗan hujjojinsa da ya kawo. Sannan za a ji taliƙin da Sheikh Suleiman Gambo ya yi a kan haka. Allah ya kyauta. To amma idan har ɗan Izala zai kafirta ɗan Izala, to idan ɗan Izala ya zo ya kafirta ɗan ɗariƙa, kaga bai kamata ma ɗan ɗariƙa ya damu ba kenan. To a junansu ma sun kafirta junansu, to ina ga kuma su ɗan Izala ya kafirta ɗan ɗariƙa? Allah ya kyauta.
Yi magana a ce wai muna taɓa malaman Izala. Ai in malamin Izala ya zama ɗan iskan gari, dole a gaya ma mabiya su gane ɗan iskan gari ne. In dai tuba ya tuba, in ba zai tuba ba a haɗa shi a kwandon sharan 'yan ɗariƙu. Kafirai, ahlul kufuri, 'yan biɗa ne wa'anda bid'an su mukaffira kadirtattu anil Islam. Mutane suna mayar da addini kawai Kirislam interfaith, shashanci kawai. Kuma an yi magana a ce wai muna taɓa malaman Izala. Ai in malamin Izala ya zama ɗan iskan gari, dole a gaya ma mabiya su gane ɗan iskan gari ne. In dai tuba ya tuba, in ba zai tuba ba a haɗa shi a kwandon sharan 'yan ɗariƙu. Allah ya sawaƙe.
To alhamdulillah, duk da dai an ce faɗan da ba ruwanka, to kallo shine abin da ya fi maka alkhairi. Kai ka koma gefe ka je kai wannan kallo. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mu ɗan ɗariƙu masu bin ɗariƙu na sufaye sai dai mu ce alhamdulillah. Wannan ƙungiya farkon fitowanta babu irin abin da ba ta yi ba, babu irin cin mutuncin da ba su yi wa malamai na ɗariƙu ba, babu irin kafirta su da ba su yi ba, babu irin bid'antar da su da ba su yi ba. To da ke Allah Allah ne, sai zo kawo farraka a tsakaninsu. Da wai suna haɗe ne, da aka za ka samu ɓangarori guda biyu tukunna yanzu. Wannan suka ce su 'yan Jos ne, wannan suka ce 'yan Kaduna ne. Bayan wanda suka ware kansu suka ce su Salafawa ne, da wasu kuma 'yan ba ruwansu. To wannan wanda suke yanzu, wannan wanda yake magana shi ɗan ɓangaren Jos ne, sai ke ƙoƙarin kafirta. Kun ji abin da ya faɗa, kafirai ne, kafirai ne, haka ya faɗa, kafirai ne, ba wani ɓoye-ɓoye, kafirai ne. To alhamdulillah, a sai yanzu su a wajen 'yan Jos, 'yan ɗariƙu su kafirai ne a wajensu. 'Yan uwansu wanda suke tare da su a Izala, 'yan ɓangaren Kaduna, su ma kafirai ne a wajensu. Yanzu duk Najeriya su kaɗai ne musulmai, su 'yan Jos. Wannan ka tara su, yawansu kwata-kwata ina jin ba su wuce abin da za a ɗan ƙirga shi ba. To amma yau duk Najeriya su kaɗai ne musulmai, duk ba wani musulmi sai wanda yake bin aƙidansu. Su ma haka, su ma 'yan Kaduna, su ma a wajensu su kaɗai ne musulmai, su ma waɗancan ba musulmai ba ne, kuma 'yan ɗariƙu ba musulmai ba ne. To alhamdulillah, abin da suke yi yau gashi Allah sai ya juya abin sai ya koma kansu. Ba abin da ba su faɗa ba, ba irin zafin kan da ba su yi ba. Amma alhamdulillah wasunsu daga ciki sun fara ganewa.
Amma kamar shi wannan mai maganan, shi ina tunanin sai ka ce ba kwanan nan malam mai ɓaro ta je tare shi, ya sha ruwa ya fi jarka nawa akan za su yi muƙabala akan wasu abubuwa, ya kasa ma magana. Amma shi ba abin da ya fi ƙwarewa, ba abin da ya fi jin daɗi irin ya riga kafirta mutane, ya riga kafirta mutane, wanda ba ƙaramar matsala ba ce mutum yana faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yarda da su, kana kafirta shi. Ya za ka yi da wannan kalma? Manzala sallallahu alaihi ya tura yaƙi, a cikinsu akwai Usamatu bin Zaidin. Usamatu bin Zaid ya bi wani ya je tar da shi zai kashe shi, sai ya ji wannan yana la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, sai ya kashe shi. Da aka ba annabi labari, sai yake tambayan shi, ya za ka yi da wannan la ilaha illallah da ya faɗa guda ɗaya? Sai ce Rasulullahi, ba ya faɗa ba ne a cikin zuciyansa, a iya bakinsa ne. Annabi ce ka buɗe zuciyan ne ka gani? Ya aka ka san bai faɗa har cikin zuciyarsa ba? Ka buɗe zuciyar ne ka gani? A zamanin manzala akwai sahabban da za a tare su, za a dake su, za a ci mutuncinsu, a ce me ake buƙata? A ce kawai ku ce kun kafirce wa manzan Allah. Sai su ce to mun kafirce wa manzan Allah. Idan an ƙyale su sai su yi gudu gudu, sai su koma wajen manzan Allah, ya Rasulullahi, ga abin da muka faɗa, an tare mu, za a kashe mu ko za a dake mu ko za a ci mana mutunci, a ce mu kafirce maka ko mu faɗi mummunan magana kanka, sai mu faɗa. Annabi ya ce to ya kuke jin Allah a zuciyanku? Su ce sai abin da ya karu. Ya kuke jin manzan Allah a zuciyanku? Su ce sai abin da ya karu. Annabi ce gobe ma sun tare ku, ku ƙara maimaita irin haka. A sai shi imani a zuciya yake, imani a zuciya ne, imani a cikin zuciya yake. Amma yau an waye gari su waɗannan da yake dama su abin da suka fi ganewa baki, a ya haɗa kaza, a ya haɗa kaza, a ya haɗa kaza. So yau duk duniya kowa kafiri ne sai wanda yake bin wannan aƙidar tasu, aƙidar da kwata-kwata ba ta wuce shekara 50 da wani abu ba, ba ta wuce shekara 50 ba, amma ta zo daga baya ta ce duk Najeriya ba wani musulmi sai su. To alhamdulillah, yau a cikin nasu ne kuma rigimar take kaurewa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. To yau gashi ya ce in an yi magana ku ce ana zagin malaman izala, idan suka yi abu kawai a bari a faɗa, a gaya ga malamai a 'yan iskan gari ne. Okay, to kaji wani sabon sunan su ma kuma. Mu dai ba mu muka faɗa ba, ba mu muka faɗa ba, ba mu muka faɗa ba. Kun ji wanda ya faɗa, kun ji wanda ya faɗa. Kuma wannan abin da kuka yi ne kuma ake muku irin abubuwan da kuka yi. Kun ci mutuncin malaman sufaye, kun zage su, kun samu sunaye mabambanta, kun yi yanda kuke so, ana muku kabbara, ana muku abin nan. Yau gashi daga cikinku, daga cikinku Allah ya wuce malaman sufaye, ku je ku zauna da ku da mabiyanku, bari mu haɗa su tsakaninsu, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. To mu dai Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Mu dai aqidan mu shine duk mutumin da yake faɗin la ilaha illallah a wajen mu, kowace aqida yake yi, kowace aqida yake yi, mu a wajen musulmi ne. Kowace irin aqida kake yi, in dai kana la ilaha illallah, kana yin sallah, ka yarda da manzon Allah, wannan a wajen mu kai musulmi ne. Sai dai musulmi ya ɗauki watakila wani hanya daban, wannan yana izala, wannan yana ɗariƙa, wannan yana tsantsa, wannan yana shi'a, wannan yana kowa, amma dai musulmai ne. Kuma wannan shine aqidan mu, ba ma kafirta kowa, ba mu taɓa kafirta kowa ba, kuma ba mu taɓa kafirta kowa ba. Kuma wannan Allah shine shaidan mu akan haka. Za mu je gaban Allah ba ma kafirta kowa. Duk mutumin da yake furta la ilaha illallah mu a wajen mu musulmi ne. Amma su a wajen su ko kana la ilaha illallah, ko kana Muhammadu Rasulullah, ko kana kwana sallah, sunanka kafiri. Kafiri ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana zuwa aikin haji. Wani irin kafirci ne wannan? Kafiri yana wannan? Amma su a wajen su dole sai ka bi aqidan su. To wanda za ku gane cewa aqidar tasu ita ce musulunci. In mutum ya bar aqidan su to shikenan, in mutum zai ya bar aqidan su to sunan shi kafiri. In mutum yana cikin aqidan sunansa musulmi. Ku gane ba musuluncin da annabi ya zo da shi ba, ba musuluncin da manzo Allah ke magana akai ba. Wannan kawai shine.